Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mero, kashi na 16. Aiko nan ta soma kukan gwarai, sai ihu take iya ƙarfinta tana faɗin na daina, momi don Allah ki yi haƙuri. Momi ko bata saurara mata ba har sai da Siraj ya shigo ya karɓe bulala ransa a ɓace. Ya ce haba momi, ya zaki riƙa mata irin wannan duka da wayar roba? Cikinsa momi ta yi da masifa tana faɗin an dake ta, kai ka jawo a dake ta ai. Dan na ce zan mai da ita ƙauye sai ta riƙa yi mutane kuka? Ba daga ƙauyen ta fito ba da rainin hankali? Sai ya ta da ita yana faɗin amma dai momi aikin san ta riga ta saba da nan. Ba jin daɗin zama za ta yi a can ba. Cikin hasala momi ta ce ko ta so ko kar ta so sai na maida ta, in na kai ta kar ta zauna. To amma momi ai ba haka ya kamata ki mata ba, lallaɓa ta ya kamata ki. Sai momi ta nuna masa ƙofa tana faɗin fita ka bani guri. Ba musu ya juya ya fice. Nan ta kalli Mera tana nuna ta da yatsa. Ke kuma in biki min shiru ba yanzu sai na daɗa miki wani dukan. Ta tashi da gudu ta fice. Ranar Mera wuni ta yi kuka har dare. Momi ko ta sa mata ido kawai. Washe gari ma daga inda ta tsaya da kukan ta tasa, kamar wata ƙaramar yarinya. Momi ko bata bi ta kanta ba, duk suna ƙasa suna karya. Dar da za su gama Siraj ya shigo bayan ya gaida momi, su Nura da Usman suka gaida shi. Yana ƙoƙarin zama ya kalli kujerar Mera ya ce ina Maryam? Bata tashi ba ne? Ta tashi, tana can ta tasa kukan daga inda ta tsaya. Ba shi kake son ta yi ba? Momi ta bashi amsa tana ɗan hararsa. Sai kuma ya murmushi ya tashi ya nufi sama. Bai daɗe sosai bai fito daga ɗakin, Mera na gaba yana bayanta. Murmushi shimfiɗa a kan fuskarta. Sai dai ta ɗan kumbura saboda kukan da ta yi. Kallon mamaki momi ta riƙa masa suka sako dainin ɗin. Sannan ta kalli Siraj ta ce me kace mata Siraj? Ya kalli Mera yana dariya. Momi kamar ya me na ce mata? Me zan ce mata to? Kawai momi ta ce ta taɓe baki. Ai ko dan kai sai na mai da yarinyar nan. Kai ma kanka sai ka hure mata kunne. Ya fashe da dariya. Hure mata kunne momi? Akan me? Me ma aka yi da har zai sa a hure mata kunne? Mera ta turo baki kafin ta ce ke momi kin cika matsala. In kuma kika ga ana yi ki ce kuma wani abu. Momi ta tashi tana faɗin kya ji da shi dai. Yau ne dai kawai kike garin nan. An jima kaɗan ƙauye za ki je. A maimakon ta yi kuka ko ta ɓata fuska, sai kawai ta kalli Siraj ta fashe da dariya. Na ji momi, ai ina son ƙauyen. Kallon Siraj momi ta yi, shi ma ita yake kallo, yana ƙoƙarin ɓoye murmushin da ke son fito masa. Sai faman kware ido yake alamar mara gaskiya. Ufan dai momi bata ce masa ba, ta yi ƙwafa kawai ta nufi sama. Ƙarfe 2:32 na rana suka kama hanya. Kasim ne ke tuƙi, Mera tana gidan gaba, momi kuma na baya. Akai akai Mera ta kalli Kasim ta yi murmushi. Shi kuwa tuni ya tsargu, dan dama ba son tafiya yake ba. Duk ya biya wani ɓata rai. Wannan karan tana kallon shi ya watsa mata harara. Mera ta ɗan taɓe baki ta ja tsaki, ta ce dan na kalle ka zaka harare ni? Ƙasa ƙasa take magana tana rama hararar da ya mata. Har ya kamar ya mata magana, sai wata zuciya ta hana shi. Wai a ce wasa mata aure ce. Bayan kamar minti 30 ta sake kallonsa, wannan karan wata magana ce ta zo mata. Yaya, wai me yasa matarka ba ta dafa maka abinci, sai dai ka ci na momi ko ka siya? Kuma kullum ta riƙa bacci, in na shiga ɓangaren ka ta riƙa hararata tana jan tsaki. Ni ko me na mata oho? Gabansa ya faɗi, sanin momi na nan kar ta sa baki, dan babu abin da ya tsana kamar ta yi masa maganar Mansura. Ta madubin gaba ya kalli momi, ita ma ta nan take kallonsa. Suna haɗa ido ya saurin kawar da nashi idon. Bai iya ce mai komai ba suka isa. Gogo ta yi mamakin ganin su sosai, dan sun yi mata tafiyar bazata. Bayan sun dan huta, Gogo ta kawo musu abinci. Momi ta ja abincin tana ci. Dama shi Kasim al'adarsa ce, da sanda ya je ƙauye ba cin abinci yake ba, sai dai ruwa ko ƙwalama. Mai rako tuni ta nufi gidan tsoho. Bayan momi ta ƙare ta sha ruwa ta wanke hannunta, ta yi hamdala. Gogo ta yi murmushi, ta ce na ce Allah dai ya sa lafiya. Na ga kuma na zuwa rana tsaka, kuma har da tufafin Mero. Lafiya ƙalau, gani ne ya kamata ta dawo gida tunda yanzu tana da aure, kar a tauye mijinta haƙi. Momi ta ƙarasa tana gyatsa. Gwaggo ta yi dariya. A gaskiya kin kyauta, ana son haka. Shekaran jiya mahalilin yake cewa shi wannan aure ya zame masa alaƙaƙai. Matar da ya aura tana gabas shi yana yamma. Shi wai an ba an takura shi. Momi ta yi murmushi. To ya huta da ran shi, yanzu ga ta na mun kawo ta.
Sai ya gina ɗaki ya saka ta ya huta. Zindan baki Gogo ta yi. Ta ina zai iya gina ɗakin wannan ragon namijin? Ni wallahi sai yanzu nake jin haushin aura masa mai rama da aka yi. Mutum ba sana'ar komai sai zaman kashe wando? Momi ta riƙe baki. To ai nema masa za a yi, ba za a ƙyale shi haka ba, tunda yanzu har ya yi azama tara iyali. Gogo ta taɓe baki. To wa zai nema masa? Shi ba zai je ya nema ba, sai ka ce ba namiji ba? Ke ni fa duk inda abun nan ya kai, ya kai min. Halilu kullum da an yi masa magana sai ya ce wai shi karatu yake son yi. Shi dai ya ci gaba da karatu, ko da uban me zai yi karatun oho. Sai a lokacin Kasim ya kalle ta, ya yi dariya. Dan tunda suke magana bai ce masu ofan ba, har Gogo ta gama zaginsa da ɗebe masa albarka. Sai kusan 5 na yamma su Momi suka kamo hanyar gida. Har bakin mota mai ratar su tana ɗaga masa hannu. Sosai Momi ta yi mamakin ganin ba ta yi kuka ba, sai ma murmushi da take kamar bata damu ba. Momi dai kallanta kawai take har suka ɓace. Maira ta jiyo kamar kaza da kwai ya fashewa a ciki, tana riƙe da hannun Gogo suka shiga gida. Ko da suka zauna kwalla sun ci ko idanun Mero, duta wani marairaice fuska. Cikin muryar tausayi ta kalli Gogo ta ce, "Gogo, kin ga sun tafi sun bar ni ko?" Gogo ta janyo ta. To ai idan kika kwana 2 sai ki je can, kuma kin ga ai gara kina zuwa ganin gida ko? A'a Gogo, ta ce nan za ta bar ni ba zan sake zuwa birni ba. Take yanayin fuskar Gogo ya canza. To me kika mata? Wannan karan har hawaye sun soma mata zuba. Ni ma ban sani ba, ni dai haka kawai ta mayar da ni, kuma na ta roƙonta ta bar ni taƙi, har da duka na tai. Amma dai Suraj ya ce min wai kan na kuka, gobe zai zo ya je da ni. Gogo ta shafa kanta. Ke dai faɗa min gaskiya ‘yar Gogo, ko dai wani abin kika yi mata ne? Ta ɗauki ɗan kara tana zana a ƙasa, kanta na kan cinyoyin Gogo, ta ce wallahi ban mata komai ba, duma na daina wannan rashin jin, tunda na je can sai faman aiki nake. Gogo ta ce to me zai sa ta miki haka? Ni da ma zuwan nan naku ban yarda da shi ba, don ruwa baya tsami banza. Cikin murya kuka Mera ta ce kila dan ta ga suna da kuɗi ne, sun ga ina son zama a gurinsu. Don ko wannan matar Kasim ɗin in na shiga gurinta sai ta riƙa rarata tana ja min tsaki. Shi ma ya Kasim ɗin na ga yana min baƙin rai, kuma ban masa komai ba. Suraj ne kawai yake saka min fuska ina jin daɗi. Gogo ta yi shiru alamar tunani. Kana ganin yanayin fuska ta ƙasar ranta ya ɓaci. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Halilu ne yake sallama. Tun daga kan Gogo har Mera aka rasa mai amsa masa. Mera dai in banda harara babu abin da take masa. Wa alaika salam. Sai da ya kusa ƙarasuwa sannan Gogo ta amsa masa can ƙasan makoshinta. Jiki ba ƙwari ya zauna akan tabarma, ganin maraban da Mera take masa da harara, ga kuma yanayin yadda Gogo ta amsa masa sallama, duk sai sa shi ya ji babu daɗi. Haka ya danne abin da ke zuciyarsa ya kalli Mera da fara'a. ‘Yar birni, saukar yaushe? Ɗazu-ɗazun na Hajiya ta kawo ta har ma take tambayar ka. Gwaggo ce ta bashi amsar bayan da ta nisa. Ya murmushi. Ayya, aiko ban ji daɗi da suka wuce ban samu ganin su ba, don na so ganin Siraj sosai. Ai ba da shi aka zo ba, da Kasim aka zo, kuma ba su daɗe ba suka wuce. Wannan karan Mera ce ta amsa masa. Amma dai lafiya suka kawo ki yanzu? Ko an fasa karatun? Gwaggo ta taɓe baki. To ban sani ba, amma dai sun kawo ta ne wai kar a tauye maka haƙi. Ya murmushin jin daɗi. Ai ko Hajiya ta kyauta kuma ta yi abin da ya dace. Dama jiya tsoho yake ce min wai ya kamata a dawo da ita gida a bar magana karatun nan. To ga tana an kawo ta, sai ka mata maganin da za ka yi mata. Haka kawai ka ɓata rayuwarka, kana son ka ɓata mata tata rayuwar. Kallon Gogo ya fuska sana nuna ɓacin ran da ke zuciyarsa. Haba Gogo, wannan wace irin magana ce haka? Sake taɓa baki ta yi a karo na biyu. Eh mana to, in ba shi ba meye na wani damuwa da a kawo ta? Alhalin ko ɗakin da zaka saka ta baka gina ba, ga ka babu sana'ar yi bari aiki. Kai dai kamar ba namiji ba. A hankali ya sauke ajiyar zuciya. Gogo, kada rashin aiki na ya dame ki. Mun yi magana da wani, zan je na ji, zai nema min aiki, kuma zai mai da ni makaranta. Yanzu haka ma na haɗa kuɗin mota, nan da kwana 2 zan je insha Allah. Cikin sanyayyen murya yake magana da ladabi. Gogo ta nisa. To Allah ya sa, kuma ya taimaka, ai haka nake son ji. Ya murmushin jin daɗi ya amsa da amin tare da tashi ya nufi ƙofar ɗakinsa. Dab da zai shiga Mera ta tashi zaune ta kalle shi. Halilu, za ka je da ni ko? Ya jiyo bakinsa ɗauke da dariya. A'a Mero, kin ga nema zai kai ni, ba zama ba, sai na ga yadda abin zai kasance tukunna. Gogo ta ja mata kunne.
Wai me yasa kike da shegen son yawo ne? Ni wallahi ba na son zama a ƙauyen nan. Cewar Mera tana wani yaƙuna fuska kamar wadda ta ga abin ƙazanta. Halilu ya yi murmushi ya shige ɗakinsa. Goggo ma dariya ta yi, ai zaman ƙauye ya kama ki kuwa, tunda nan kika tashi kuma nan kika yi aure, sai haƙuri. Mera ta ɓata fuska, ta koma ka kafafun Goggo kamar ta fasa kuka. Washe gari kirikiri Mera ta ƙi cin ɗumame, da kyar Goggo ta lallaɓa ta ta samu ta sha kunu, da rana kuma ta ƙi cin abinci, haka ta wuni har dare, wai ta ba za ta ci tuwon dawa ba, tuwon masara da Goggo ta tuƙa mata maƙin ci ta yi. Sai dare Halilu ya shigo mata da agashe mai tumatir da albasa. Da murnata ta karɓa, ta yi zaman kirki ta ci, ta sha ruwa, sannan ta kwanta. Cikin kwanaki 2 duk ta bi ta canza. Sai rama take fama da shi da rashin cin abinci da kuma tunanin birni. Kullum cikin kuka take da mafarkin ranar da Suraj zai zo ya tafi da ita. Rana wata Laraba Goggo tana zaune a tsakar gida tana aiki. Mera ta fito daga cikin ɗaki ta zauna fuskarta a kumbure da alamar kukan nata ta yi. Kallo ɗaya Goggo ta yi mata ta ɗauke kai. Allah ya miki sauƙin wannan halin rayuwa da kika saka kanki a ciki. Haba Mero, wannan abu da me ya kama? Daga zuwa birni shikenan sai ki mai da abu armin azimu? Kin arha kin yafa sai can? To ƙara da aka dawo da ke kuwa. Dan yanzu idan kika ƙara jima, ƙila ko ni ba za ki so gani ba. Idan ta suka ƙara cika da ƙwalla, da murya kuka ta soma magana. Goggo nan fa babu daɗin zama, kuma babu halin na fita sai a ce na je yawo, tsoho ya riƙa min faɗa, ko ƙawayena sun daina zuwa gona. Goggo ta riƙe baki. O ni yau, ka ji mini ya. To ba aure ne da ke ba yanzu? Ya za mu saka miki ido kina yawo? Yanzu ba kamar da ba ne, mata aure ce ke. Sai ta fashe da kuka. Har ga Allah ni ba na son auren nan, don kun gani ‘yar ƙanƙanuwa kuke min haka. To in ma zuwan ki birni ne yasa kike wannan abin, gara tun wuri ki shafa kanki lafiya. Ko babu komai dai kin ga yanzu ba so suke ki zauna tare da su ba. Cewar Gogo, mai raba ta sake cewa ufan ba, in banda kuka babu abin da take. Halilu ya fito daga cikin ɗakin sa ya nufo Gogo yana faɗin, Gogo, ina ganin tafiya ta gobe ne insha Allah. Wani irin faɗuwa gaban mai rai, zuciyarta ta buga da ƙarfi. Nan da nan hawayen da ke mata zuba suka tsaya, ta ɗaga kai tana kallon Halilu. Gogo ta kalle shi. Gobe gobe Halilu? Eh, kin san na ce miki ranar Alhamis za mu je. Da na so ɗaga tafiya, to wanda za mu je tare ne suka ƙi. Gogo na dama garin da ke gabanta ta ce, wai yau wace rana ce? Ni har Alhamis ɗin ta zo ne? Halilu ya dariya. Eh mana Gogo, gobe ne Alhamis fa, ko kin manta yau Laraba? Kin san shekaran jiya ne matar Garba ta haihu, yau kwana 4. Gogo ta jinjina kai. Haka ne fa. O, duniyan nan lokaci yana gudu. Duba ka ga haihuwan nan, wai har an kwana 4. To Allah dai ya sa mu cika da imani. Kwanakinmu ne ke ta tafiya. Maganan nan yaushe muka yi ta, amma wai har Alhamis ɗin ta zo. Wallahi kuwa Gogo, ai mai hankali ne ya san wannan. Ga tsadar rayuwa sai dai a ce alhamdulillah. Ya magana yayin da yake ƙoƙarin risina kusa da ita. Gogo ta ja damunta ta aje a gefe ta sake kallonsa. Wai tafiya nan dai babu wani abu ko? Ni dai sai na riƙa jin ba daɗi. Karfa garin neman gira a rasa ido. Kar ka je ka jefa kanka a cikin wani hali don neman abin yi. Dama a ce baka yi nisa da mu ba ne ko kuma nan kusa. Ai ka ga ma san wani abu. Amma a ce har Neja? Ya murmushi. Babu komai Gogo, sai alkhairi. Ke dai ki ta min addu'a. Wannan abin da kike ji ba komai ba ne sai sabo. Insha Allahu za a yi nasara. Ta sauke ajiyar zuciya. To Allah ya sa, addu'a ai kullun cikin yin ta muke. Allah ya kai ka lafiya ya tsare mana kai. Amma na so tafiyan nan ba yanzu ba ne sai na karɓi adashi na, da sai na baka ka ƙara. Ba komai Gogo, addu'a ki tafiye min komai. Ina da 'yan kuɗi, za su ishe ni kwana 2. Kuma kin ga idan na je ba zama zan yi ba, aiki za mu riƙa yi. To Allah ya taimaka ya sa a yi a sa'a ya tsare. Allah ya raya ka, ya cika maka burinka. Sosai ya ji daɗin addu'a da Gogo ta yi masa. Bayan ya amsa da amin ya tashi tsaye yana faɗin, to bara na shiga gari, ina so na ɗan yi ban kwana da wasu. Gogo ta ɗaga masa kai. To, aikin ya fi, Allah dai ya tsare. Ya soma tafiya, har ya kai ƙofa Mera ta kira shi. Halilu. Na'am. Ya juyo ya kalle ta. Ita ma shi take kallo. Bakinta ya mata nauyi ta kasa magana. Gana haka yasa ya tambaye ta, menene Mero? Ko wani abin kike son a siyo miki? Ta girgiza kai alamar a'a. To menene? Faɗin ji. Idan ta suka cika da ƙwalla. Halilu dan Allah kar ka je Naijan nan. Kaji, ko kuma ka je da ni. Saboda me?
Gogo ta tambaya. Ni dai ba na son ya je, ba na so kawai. Cikin muryar tausayi ta bata amsa. Hawayen da ke idanta suka soma gudana. Halilu ya dawo ya rusuna daidai gun da take zaune, ya kalle ta cikin muryar lallashi ya soma magana. Kada a ce tafiyar ta ce ta saki kuka. Ai ba daɗewa zan yi ba, zan dawo. Dole kuma na je da ke. Da haka ki bar ƙarar da hawayenki, kin ji? A'a, ni dai ba na so kawai. Kar ka je, ba na so. Ka bari wani lokacin. Wannan karan muryar ta na rawa ta magana. Iska da ke bakinsa ya busar, sai zuciyarsa ta soma masa babu daɗi. Haba Mero, ƙarfafa min gwiwa ya kamata ki fa. Kin ga nan ina zaune babu wani abin da zan yi, amma can zan samu aiki na yi, kuma zan samu kuɗi na gina miki gida a birni da zaki zauna. Ki riƙa cin kwai da daɗi, amma kin ga idan na zauna a nan, haka za mu ta zama babu wani ci gaba. Yanzu fa da na dawo birni za mu koma, ko ba kya so? Ina so mana. Yayi murmushi. Yauwa, to ki saki ranki kin ji ko? Ki riƙa min addu'a, ki daina kuka, kin ji? Sai ta share hawayenta tana ɗaga mishi kai. To na daina, amma dai idan ka je kar ka daɗe. Ai ba zan daɗe ba, zan dawo na ɗauke ki. Gogo dai daga gunda take ta yi dariya, ta ce, "O Mero, ko dai ya sa ki a jaka ne ya tafi da ke." Sai ta fashe da dariya. Haba gogo, sai ka ce wata 'yar tsuntsuwa, sai dai in tsoho ne za a saka a je da shi. A wannan karan Halilu sai da ya dariya. Gogo ta sha mur. Wai Mero, me yasa kika raina tsoho ne? Na ga dai ba sa'anki ba ne ai ko? Amma dai ai kakana ne ko? Sai a bar ni da shi, shi ma ai hakan yake min. To shi kenan, ai ko za mu sa kafar wando ɗaya da ke. Shi dai Halilu kai kawai ya gyaɗa ya tashi ya fice. Dan da Halilu ya dawo sallar asuba, ya shiga kintsa sauran kayansa. Dab da zai gama gogo ta shigo masa da kari. Halilu, ana na ana ta shiri? Ya jiyo bayan ya aje jakarsa gefe. Eh wallahi, har kin tashi gogo? Eh, tunda na yi sallah ai na shiga haɗa maka abin kari. Na ji ka ce da wuri za ka wuce. Kunan da ta aje a gabansa ya ɗauka ya motsa. To ai ƙara tafiyar safen gogo, tunda kin ga garin nesa ne, ƙara mu je da wuri. Ta yi ajiyar zuciya tana tsira masa ido. Luda ya biyu ya aje, gogo ta kalle shi. Ba dai ka ƙoshi ba. Gogo, ba zan iya sha da yawa ba. Ciki na a ɗaure yake. Wannan ma dan kar na je babu komai a cikin na ne. Gogo ta tura masa ɗumame. To ka ci tuwon mana, ai ba ka je da yunwa ba dai. Ba zan iya ci ba gogo. In na ji yunwa zan sai wani abin ko a hanya ne. To Allah ya sawaƙe. Ko ni haka nake, idan zan yi tafiya bana iya cin abin kirki. Kuɗi da ke ɗaure a gefen zaninta ta ciro ta miƙa masa. Ga wannan jiya na aro a gun Fadime, kaɗan ƙara. Kamar ba zai karɓa ba sai kuma ya sa hannu ya karɓa yana godiya. Allah ya saka da alkhairi. Amma da biki wahalar da kanki ba gogo. Na faɗa miki ina da 'yan kuɗi da za su ishe ni. Ba komai Halilu, in ban yi maka ba wa zan yi wa? Allah dai ya tsare min kai ya raya ka, ya ba da abin da ake buƙata. Amin gogo. Mai raba ta tashi ba ne? Sai da ya tambaya kunya ta zo masa, da sauri ya sunkuya da kansa. Gogo ta yi murmushi. Ba ta tashi ba, dama ba na son ta tashi, dan in ta ga tafiyar taka kuka za ta fasa mana. Shi ma ya murmushi. Mai manya, ana girma ana cin ƙasa. Allah dai ya shirya. Kamun gogo ta ce amin suka ji an buga gida. Da sauri ya tashi ya fita. Bayan kamar minti ɗaya ya ɗauki jakarsa yana faɗin ga abokan tafiyar na nan sun zo za mu wuce. Ganin idanta sun cika da ƙwalla ya ɗan risina ya kalle ta. Haba gogo, kar ki min haka mana. Dan Allah kar ki yi kuka. Ba fa rabuwa muka yi ba, tafiya ce, kuma insha Allah zan dawo. Sam gogo kasa haƙuri ta sai da kukan nata ya fito fili. Nan shi ma nashi idan suka cika da ƙwalla. Amma dai bai da ya bari ta gani ba, kasancewar shi namiji ne. Ɗakin ya tsit, in ban da shashshekar kukan gogo baka jin komai. Sai da hawayen suka ɗan tsaya mata, sannan ta kalle shi da jajayen ido. Allah ya tsare ka Halilu, Allah ya kai ka lafiya. Da kyar ya amsa da amin, ya tashi ya nufi ƙofa. Nan ma ya daɗe ya tsaye sannan ya fice. Sai 8 da 'yan mintuna Mira ta tashi, da murzar ido ta fito daga ɗakin, ta ɗauki buta ta shiga ban ɗaki. Bayan ta fito ta nemi guri ta zauna za ta fara alaula. Gogo ta kalle ta. Yau Mira an yi ranar sallah. Wallahi gogo jikin nawa ne yayi nauyi, kuma duhu duhun nan da nake gani sai na ɗauka ko safiya bata waye ba. Gogo ta ɗan kalli gajimare. Eh, da yake yau an tashi da hadari, kuma ya yi baƙi sosai, ina ganin ruwa ake a wani gurin. Ta taɓe baki kawai ta ci gaba da alaulata. Bayan ta ƙare ta shiga ɗaki ta saka hijabi ta shimfiɗa ɗan kwali ta soma sallah. Tana ƙarewa ta fito ɗakin, da sauri ta shiga ɗakin Halilu.
Fitowa ta yi kici-kicin da fuska kamar ta fasa kuka, ta nufo gogo. Dan kamun ta ƙaraso, gogo ta tare ta faɗin, "To, kar ki fara, kar ki fara min kukan nan naki, ni ban iyawa. Me yasa biki tashe ni ba da zai tafi, kuma kika bar shi ya tafi?" Da rawar murya ta yi magana alama tana son yin kuka. Shi ne ya ce kana tashe ki, in ƙyale ki don baya son kukan nan naki. Ai ko kamar jira take, gogo na kaiwa aya ta fara sana'a tata. Ni wallahi gogo sai na miki kukan tun da kika ki tashi na. Abin da ta riƙa faɗi kenan tana murza kafafunta a ƙasa kamar wata 'yar ƙaramar yarinya. Kai jama'a, wannan abu da gogo da Mera suke ai sai a zaci Halilin ba zai dawo ba. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.